Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na shafcin giza ba. Mai kallo da sauraron mu, za mu dangana wato ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar Mali domin kawo muku rahotannin da suke faruwa a daidai wannan lokacin. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka a ɓangaren wato Jamhuriyar Nijar, za ku ji mana cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta koma kai kayan agaji ta sama zuwa Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma Nijar ta karɓi baƙuncin Guillaume Soro. Idan kuma muka dangana wato ƙasar Mali, za ku ji mana cewa sojojin Mali sun ƙwace muhimmiyar tungar 'yan tawaye ta Kidal. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta koma kai kayan agaji ta sama zuwa Jamhuriyar Nijar. A baya dai mun kawo maka rahoton cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta janye duk wani tallafi da take aikawa Jamhuriyar Nijar saboda wato kifar da gwamnatin wato shugaba Muhammadu Bazoum wadda aka zaɓa a tafarkin demokuraɗiyya. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ci gaba da kai kayan agaji da kwashe ma'aikatanta a Nijar yayin da gwamnatin sojin ƙasar ta janye takunkuman hana zirga-zirgar jiragen sama a cikin gida. Hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta sama ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNHAS ta samu sanarwar cewa an ɗage takunkuman zirga-zirgar jiragen sama na ayyukan cikin gida wanda ke ba da damar dawo da ayyukan wato agaji a Jamhuriyar Nijar. Ta ce wannan yunƙurin zai sauƙaƙa isar da kusan tan wato 2.4 na kayayyakin jinya da taimako a kowane wata, tare da kwashe ma'aikata da kayan agaji masu muhimmanci ga lafiya da tsaro. Duk da ci gaban da aka samu, Majalisar Ɗinkin Duniya na hasashen ƙalubalen da za a fuskanta wajen zubawa wato jiragenta man fetur. Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Agusta ta ce za ta ci gaba da kai kayan agaji ƙasar da ke yammacin Afirka bayan da aka hamɓarar da shugabanta wato shugaba Muhammadu Bazoum a wani juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Sai dai ƙasashen yammacin duniya da suka haɗa da Faransa da Amurka da kuma Tarayyar Turai sun janye tallafin da suke baiwa ƙasar sakamakon juyin mulkin. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, kusan 'yan Nijar miliyan 4.3 ne suka dogara da taimakon jin ƙai da suke samu wato daga ƙasashen duniya da ma Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka dai idan muka wato dangana dai a Jamhuriyar Nijar ɗin dai, za ku ji mana cewa Nijar ta karɓi baƙuncin Guillaume Soro. Muhawara ta kaure a Jamhuriyar Nijar game da dacewa ko rashin dacewar mataimakin hukumar mulkin sojin ƙasar na karɓar wato Guillaume Soro, tsohon madugun tawayen Cote d'Ivoire. Tuni dai Guillaume Soro ya gana da jagorancin gwamnatin juyin mulkin ta Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahmanu Tchiani, a fadarsa. Nijar ɗin dai ita ce wato ƙasar Afirka ta farko da ta amince da ta karɓe shi tun bayan da ya shiga wannan hali na gantali. Soro ya iso Nijar ne a ƙoƙarin da yake na kawo ƙarshen gudun hijirarsa da batun komawarsa gida, inda bayan ganawa da shugaban mulkin sojin Nijar ɗin ya bayyana a cikin wato farin ciki. Tuni dai wato wasu 'yan ƙasar suka soma bayyana gamsuwarsu da matakin hukumomin Nijar ɗin da suka ce na cike da darasi na nuna jin ƙai. Sai dai daga nashi ɓangaren, Malam Siraje Isa, shugaban ƙungiyar Mojen, cewa ya matakin hukumomin zai iya illa ga ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen zaman doya da manja tsakanin Nijar ɗin da Cote d'Ivoire da ma ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO. Kawo yanzu dai babu wani cikakken bayani daga hukumomi kan ko Guillaume Soro zai nemi mafaka ne a Nijar ko kuma zama ne na wucin gadi kafin ya samu dama wato kafin ya samu damar komawa ƙasarsa ta haihuwa. Idan kuma muka dangana wato ƙasa ta Mali, za ku ji mu da rahoto wato a wannan ƙasa ta Mali, inda za ku ji mu da cewa sojojin Mali sun ƙwace muhimmiyar tungar 'yan tawaye ta Kidal. Sojojin Mali sun ƙwace iko da Kidal, wani muhimmin gari da ke arewacin ƙasar, wanda 'yan tawayen ƙasar wato Abizinawa suka riƙe tsawon shekaru 10. Garin Kidal dai ya kasance muhimmiyar tunga musamman ma ga 'yan tawayen Tuareg da suka kasance cikin tsakiyar rikicin siyasa da kuma rashin tsaro da aka ɗauki tsawon lokaci ana fama da shi. Sojojin, waɗanda aka rawaito cewa suna samun goyon baya daga sojojin hayar Rasha na Wagner, sun ɗauki tsawon kwanaki 3 suna artabu da 'yan tawayen da nufin ƙwato garin. Shugaban kwamitin mulkin sojin ƙasar, Kanal Assimi Goita, ya ce ba su kammala aikinsu ba. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, inda yake cewa zimmarsa shine ganin dukkan garin suna iko da dukkanin yankunan ƙasar. Sojojin sun buƙaci fararen hula a garin Kidal da su kwantar da hankulansu. Gwamnatin tarayya a Mali ta rasa iko da yawancin arewacin ƙasar sama da shekaru 10 da suka wuce bayan da 'yan tawayen Tuareg suka nemi a bar su wato a ƙasar. Ɓangaren tsaron ƙasar ya ƙara taɓarɓarewa ne da ayyukan masu iƙirarin jihadi. Hakan ya janyo samun juyin mulki har guda uku tun a shekarar 2012. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section, tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shakcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma hakan muna godiya sosai kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.